ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wata baiwa Allah za ta karɓi addinin Musulunci. Daga ina kike? Daga ina? Ok, Na Yi Nawa. Sunan unguwa ne? To me yasa ake kira unguwan Na Yi Nawa? Ok, da gari ya yi kunci sai kowa ya koma can ya ɗan samu ɗan guri ya gina nasa, in an tambaya sai ya ce Na Yi Nawa. Da kuma mun yi nayi mu cikin alheri. Kina so za ki karɓi addinin Musulunci bisa yardarki da amincewarki, ko barazana wani ya miki ya tsorata ki ya ce sai kin musulunta dole? Ba wanda ya miki dole, da amincewarki da yardarki. Shekarunki nawa? Shekarunki 18. Wani addini kike yi a da? Yanzu kuma kina son ki musulunta. Iyayenki sun sani? Sun yarda ki a musulunta? To alhamdulillah. Ta ce iyayenta sun san za ta musulunta, shekara ta 18, ta nemi izininsu, da yake suna da fahimta suka ce to ki je ki karɓi addinin Musulunci. Alhamdulillah. Zan gaya miki kalma wanda ita ce mutum in ya amince da ita nan take ya zama musulmi. Zan faɗa da Larabci, in kika faɗa sai in fassara miki. Idan kin amince kin zama musulma. Ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kika ce daga yau na yadda bisa raɗin kaina ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin yadda, kin amince? Kin amince za ki bauta wa Allah shi kaɗai? Kika ce daga yau na amince, na yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da Alkur'ani da Musulunci. Duk abin da ya ce a yi zan yi, abin da ya ce a bari zan bari. Kin yarda? Kika ce daga yau kuma na yadda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne, manzon Allah ne, annabin Allah ne, ruhun lahi ne, kalimatun lahi ne, ɗan Nana Maryamu ne. Kin yarda da haka? To wannan shine Musulunci. Yanzu kin zama musulma. Me sunanki? Sunanki? Mata. Matta. To, Matta. A ci gaba da kiranki Matta ko kina so a musanya miki da wani suna? Wane suna kike so cikin sunayen da kike ji? Wa? Zahara, Fatima kenan.
Ta ce ta karɓi addinin Musulunci. Dacin sunanta kafin ta musulunta Matta, amma yanzu ta koma Fadimatu Zahara. Kin ɗauko babban suna, kin ɗauko 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsoka daga jikin tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace abin da ya faranta min ya faranta mata, abin da ya ɓata min ya ɓata mata. Kin ɗauko sunan shugabar ko sarauniyar matan gidan aljanna, babar Hassan da Husaini, matar Aliyu, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babanta ya cika baba, mijinta ya cika miji, ‘ya'yanta sun cika ‘ya'ya, ita kuma ta cika Fatima. Da haka muna fata Allah ya bamu, Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Akwai mata da za su koya miki addinin musulunci. Sai ki je ɓangaren mata masu da'awa, za su gaya miki abin da ya kamata ki yi na wanka da sauran abubuwa da za a koya miki addinin musulunci. Kuma akwai makarantarmu da ake koyar da addinin musulunci, tunda kina kusa sai ki dinga zuwa ana koya miki musulunci. Na'am. Ok, akwai wata ma? Ke fa daga ina kike? Ke daga ina kike? Ina? Kwanar Kalshingi. Ok, akwai Kwanar Kalshingi. Daga nan kike? Kina so zaki musulunta? Da yarda ki da amincewa ki, ko wani ne ya miki barazana ya takura ki cewa lalle sai kin musulunta dole? Ba wanda ya miki dole, bisa amincewa ki da yarda ki ne. Shekarunki nawa? Shekarunki 18. Wani addini kike yi a baya? To yanzu zaki musulunta. Iyayenki sun san zaki musulunta? A to in kin musulunta ba za ki fuskanci barazana da gare su ba? To shikenan, aikin ma kai 18. Zan gaya miki abin da na gaya ma waccan baiwa Allah ta farko na kalmar shahada, sai ki maimaita abin da zan maimaita. Ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Kika ce abinda kika faɗa cikin harshen Larabci, kika ce daga yau na yadda, na aminta, na karɓa cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai da ya halicce mu, zan bauta wa shi kaɗai. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na yadda zan yi biyayya, na yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma zan bi saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Kin yadda? Kika ce kin yadda Annabi Isa ba Allah bane, ba dan Allah bane, annabin Allah ne, manzon Allah ne, ruhullahi ne, kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kin yadda da haka? To kin zama musulma. Me sunanki? Jeffress. Ok, Jennifer. A ci gaba da kiranki da suna Jennifer. Wane suna ake so a musanya miki? Aisha. Wato uwarki ta ɗauko Fatima, ke kuma kin ɗauko Aisha. Aisha Aisha ce. Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi sa'ar uba, ta yi sa'ar miji. A duk halitta Allah kaf ba kamar mijin Aisha. A duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf ba kamar baban Aisha. Saboda haka Aisha ta yi sa'ar miji, ta yi sa'ar uba, kuma ta yi sa'ar 'ya'ya. Duk mu'minan nan na duniya 'ya'yanta ne. Wa azwajuhu ummahatuhum. Da haka malama ce mai ilimin gaske. Ke ma ki dage Aisha, ki yi karatun addinin musulunci, ki yi karatu na zamani. Kina makaranta? Kin gama secondary school? To insha Allah za ki ci gaba da karatu. Akwai ɓangaren mata masu da'awa, ki je za su gaya miki abin da ya kamata mutum ya yi in ya shigo addinin musulunci. Akwai makarantar mu kuma da ake koyar da addinin musulunci ga wanda Allah ya azurta su da karɓar musulunci. Ki dinga zuwa, za su yi miki bayanin lokutan da ake karatu. In kuma kina da matsaloli duk ki musu bayani, za su yi mana bayani. Allah ya tabbatar da mu da ke a cikin musulunci. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira 1444, Wanda ya zo 25 ga watan uku 2023. Allah cikin ikonsa mun dawo wannan shekara a karo na 25. Yau tsayin shekara 25 kenan muna gabatar da wannan karatu. Muna fata abin duk da muka yi a baya Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. In ba manta ba, muna cikin Suratul Baqara. Za mu ɗan yi aya ko mu koma aya ta 213, kanan nasu ummatan wahidatan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai girma, aya ta 213, yana bayyana mana yanayi da halin da al'umma suke ciki a tan farko, cewa asali asali ga mutum shine musulunci, daga baya kafirci da shirka da bida'a da munafunci da ridda da saɓo da laifuffuka daga baya suka faru. Amma asali mutum tatacce ne, garai-garai yake, fes yake, tas yake, as yake, ba shi da wani dauɗa ko datti na waɗannan mugayen laifuffuka. Da haka Allah ta'ala ce kanan nasu, mutane sun kasance a baya can, ummatan wahidatan, sun kasance al'umma ce ƙwaya ɗaya, al'umma ce ƙwaya ɗaya akan addini ɗaya, akan fahimta ɗaya, akan manufa ɗaya, akan tafiya ɗaya. Allah ɗaya tak take bautawa, sannan kuma tsarin Allah kaɗai take bi. Wannan a farkon can lamari tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To me ya faru? Sai Allah ya ce fa ba asallahu. Kenan wani abu ya faru kafin fa ba asallahu din. Ai fahtalafu, sai suka yi saɓani, suka saba, wasu suka yi imani, wasu suka karkace, wasu suka aikata laifi, wasu suka kangare. To da haka in an samu irin wannan kangarewa, an samu saɓani, to Allah ta'ala yadda zai warware saɓanin shine ya aiko manzanni. Aikin manzanni su zo su karantar da mutane tauhidi, su karantar da su shari'a, su karantar da su akhlaq, su karantar da su mu'amala. Domin addinin Allah ta'ala yana kunshe a cikin waɗannan saƙonni guda huɗu: al'aƙida, wal ibada, wal mu'amala, wal akhlaq. Al'aƙida, abinda za a ƙudire na imani da Allah da manzanninsa da ranar lahira. Al'ibada, abinda za a bauta wa Allah da shi na ayyukan yau da gobe. Nan ce ibada ta kasu kashi-kashi. Akwai ibada badaniya, akwai ibada da ake yinta da gangar jiki, kama azumi, kamar sallah. Akwai ibada da ake yin ta bilqalb, ibada ce kalbiya, kamar imani da ƙudiri mai kyau. Akwai ibada da ake yin ta bilmal, ibada ce maliya, kamar zakka da sadaka.
Akwai kuma ibada murakkaba min al-mali wal badan, ibada da ake haɗa kuɗi da gangan jiki, kamar aikin haji. Da haka Allah ta'ala ya nawwa'a wa mutane dangogin ibada. Wata ibadar da zuci za ka yi, wata ibadar da dukiyarka za ka yi, wata ibadar da gangan jikinka za ka yi, wata ibadar sai ka haɗa dukiyarka da kuɗinka za ka yi ta, kamar aikin haji. Sannan ibada tana da ɓangarori guda huɗu. Akwai al'abdu, shi wanda zai aiwatar da bautar. Akwai al-ma'budu, wanda za a yi bautar gare shi, shine Allah. Akwai al'ibadatu, ita ibadar da za a aiwatar a matsayin bautar. Akwai at-ta'abbudu, a tashi a aikata bautar. Akwai bautar, akwai tashi a aikata ta. Wannan ibada at-ta'abbudu wal ibada wal abdu wal ma'bud. Al ma'bud shine Allah ta'ala shi kadai, ba a bauta wa kowa sai Allah ta'ala shi kadai. Mala'iku ba su cancanci a bauta musu ba, annabawa ba su cancanci a bauta musu ba, aljanu ba su cancanci a bauta musu ba, sauran mutane ba su cancanci a bauta musu ba. Da ƙasa da sama da ruwa da abu masu rai da masu motsi, duka wata halitta da ka gani bata cancanci bauta ba, ita ma mai yin bautan ne. In kullum man fi samawati wal ard illa atir rahmani abdan. Komai da ka gani a sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, dukansu bayi ne na Allah, kullun lahu qanitun. Saboda haka ba wanda ya cancanci bauta sai Allah ta'ala shi kaɗai. Da haka ifradul ma'bud, kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Sannan na biyu, al'ibada. Ita ibadan nan da ake yi a bauta wa Allah da ita, to ba mutum ne zai ƙirƙiro ta ko ya samar da ita ko ya wato yi wani abu na ƙirƙirar ibada ba. A ibada za ka jira ne a sa ka, ba kai za ka ɗauki abin da kake so ka bauta Allah da shi ba. A'a, shi Allah ta'ala da za ka bauta masa shi ya aiko abin da za a yi bautar da shi. Daka al'ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Ibada ta tattaro, ta ɗebo duka gaba ɗaya abin da Allah ta'ala ike so yadda da shi na ayyukan zuci da ayyukan fili wanda mutum zai aiwatar don neman yarda Allah. At-ta'abbudu shine fi'il awamir wajtinabun nawahi ta'aziman wa hubban wa raja'an wa khawfan lillahi ta'ala. Ka tashi ka aiwatar da ibada don ƙaunar da kake ma Allah, don girmamawar da kake wa Allah, don kwaɗayin da kake Allah yi maka rahama, don tsoron da kake ji kada Allah ya maka azaba. Waɗannan abubuwan guda huɗu su suke tankaɗa mutum ya yi bauta: girmama Allah, ƙaunar Allah, kwaɗayin samun rahamar Allah, da kuma tsoron azabar Allah. Idan waɗannan abubuwan guda biyar, guda huɗu suka gina a zuciyar bawa, yaji yana son Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, yaji yana girmama Allah, wa kabbirhu takbira, yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah, da'una rabbahum khawfan wa tama'a, khawfan min azabihi wa tama'an fi rahmatihi. Ana tsoro ka a fada cikin azaba, ana kuma kwaɗayin a samu rahama. Da haka a cikin nau'in bautar da muke akwai kwaɗayi na mu samu rahama, akwai tsoro na kan mu samu azaba, akwai ganin girman Allah, akwai kuma ƙaunar Allah. Da waɗannan abubuwan guda huɗu ake bauta Allah, ba da tsoro kaɗai ba, ba da fata kaɗai ba, ba da so kaɗai ba, ba da girmamawa kaɗai ba, duka hudun ake haɗawa. Ibnu Qayyim yana cewa ita ibada kamar tsuntsu ce, akwai kan tsuntsun, akwai fuka-fukai biyu. Tsuntsu ba zai tashi ba sai yana da kai, ko ba zai tashi ba sai yana da fuka-fukai. Da haka kan shine soyayyar Allah, shine ginshikin tafiya. Fuka-fukan kuma su ne alkhawfu war raja, kwaɗayin rahama da tsoron azaba, su ne fuka-fukan samun rahamar Allah ta'ala. To idan waɗannan suka ginu, sai su sa ka yi abubuwa guda biyar.
Fi'il awamir, idan Allah ya ce a yi, sai ka tashi ka yi. Wajtinabun nawahi, idan Allah ya ce a bari, sai ka bari. Washukuru ala ni'ima, in Allah ya maka ni'ima ta kuɗi ce ko ta ilimi ko ta lafiya ko ta wata fasaha ko dabara ko mulki, sai ka ma Allah godiya. Da zuciyarka ka ce ka gode, da bakinka ka ce ka gode, kuma ka tashi a aikace ka aiwatar da wannan ni'ima inda Allah iya da yake so, to ka gode kenan. In ya baka kuɗi, kakkai barna. In ya baka mulki, kakkai zalunci. In ya baka ilimi, kakka take sani. Yi wa Allah godiya a wajen ilimi shine kai aiki da shi kuma ka yaɗa shi. Yi wa godiya akan Allah baka mulki, ka aiwatar da shi wajen adalci da tausayi da girmama Allah. Nuna wa Allah godiya akan kuɗin da ya baka, ka fidda zakka, kai sadaka, ka ci, ka sha, ka ci da iyalanka, ka yi wa addinin ka hidima, ka wa al'umma ka hidima, ka wa gidanka hidima, ka amfana da kuɗin ka amfanar. In Allah ya baka lafiya, ka tashi kai aiki da lafiyar inda Allah yake so yake yarda da shi. Wasabar alal masa'ib. Sannan na huɗu, juriya, mutum ya jurewa masifofi da jarabawa da Allah ta'ala yake turowa bayinsa. Sannan na biyar shine annadamu wat taubatu ba'da dhanb. Idan ka aikata laifi, ka yi kuskure, to ka tuba. Allah ya ce: "Qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Ya ku bayina da suka yi barna, suka aikata laifuffuka manya da ƙanana, kar ku fidda tsammani, kar ku fidda rai, Allah zai muku rahama. Inna Allah ya ghafiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Haka shi yasa ce kanan nasu ummatan wahidatan, al'umma sun kasance al'umma ce ɗaya. Inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Wannan ita ce al'umma ku ƙwaya ɗaya. Allah ya ce ni ne mahalicinku, ku kaɗaita ni da bauta. Haka asali tauhidi ne, asali mutane suna kan tauhidi, daga baya shirka ta zo. Asali mutane mutanen arziki ne, daga baya saɓani ya zo. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya fara ta'addancin kisa a duniya kaf shine ɗan Annabi Adam. Watul alaihim naba allazi atainahu naba abnai Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan tattaunawa tsakanin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, da ɗaya ya yi yunƙurin kashe ɗaya, ɗayan kuma ya ƙi mayan masa da amsa ta hanyar shi ma ya ɗau makami, ya gaya masa cewa ni ba zan yi amfani da hannuna in maka ta'addanci ba, in ka kai ni ya yi min ta'addanci. Ƙarshe da ya kashe shi. Wannan shine laifin kisan farko da aka fara. Duk wani ɗan ta'adda da ya kashe mutum a duniya, sai an gutsiran ma wancan mutumin na farko. Duk yau mutane fa miliyoyin da ake kashewa a duniya yana da laifi. Huwa awwal man sannal qatl, shi ya fara koyar da kisan kai. Ba taɓa yin kisan kai a duniya ba, shi ya buɗe ƙofa. Da haka duk ɓarnar da kaga ana yi, in ka zo ka kafa ɓarna, ka koyar da ɓarna, to duk waɗanda suka yi koyi da kai akan ɓarnan nan, sai an baka alhakin miliyoyin mutanen da suka koyi ɓarna daga gare ka. Haka na idan ka shuka abin arziki, ka koyar da aikin kirki, wasu jama'a suka zo suka yi koyi da kai, to sai Allah ya ƙirga adadin yawan mutanen nan kaf, Allah ya baka lada saboda ka koyar da abin kirki. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Wanda ya shiryar, ya yi nuni, ya karantar zuwa ga aikin kirki, wasu ka gani suka ɗauka suka yi, Allah ta'ala zai ba shi ladan adadin waɗanda suka yi koyi da shi. Haka wanda ya zo ya sunnanta ɓarna, al'umma ba sa yin wata ɓarna, ba sa wani laifi, sai ka fara yi, da aka gani daga gare ka sai aka raya wannan laifin, aka dawo ana ta yi, to duk alhakin mutanen da suka yi ɗin nan ya dawo kanka, sai an gutsuran ma, ba tare da an tauye nasu ba, Kuma za a dinga gutsuran maka laifi kamar da za a dinga gutsuran maka lada. Wannan faɗakarwa ce da jan hankali da kuma kwaɗaitarwa ga masu aikin kirki da masu yada abin kirki. Sannan tsoratarwa ce da jan kunne ga masu aikata ɓarna, wasu su zo su gani su aikata. Da haka kakka zama mabuɗin ɓarna, kakka zamo mabuɗin ɓarna makullin alheri, ka zamo mabuɗin alheri makullin ɓarna. Fawailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi, fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi. Madalla da wanda Allah ta'ala ya sanya mabuɗin alheri a hannunsa. Inna minan nasi nasan maghaliqu lil khair mafatihu lil shar, wa inna minan nasi nasan maghaliqu mafatihu lil shar maghaliqu lil khair. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna minan nasi nasan, a cikin mutane akwai wata tawaga, akwai wata jama'a, akwai wata ƙungiya, mafatihu lil khair maghaliqu lil shar, su mabudin alheri ne, makullin sharri ne. Da su Allah zai kawo alheri cikin al'umma, da su Allah zai kawo rahama, ya kawo jin kai, ya kawo tausayi, ya kawo haɗin kai, ya kawo fahimtar juna, ya kawo zaman lafiya. Su ne dalili ta hannunsu Allah ta'ala suka ya kawo alheri, sun zama sababin alheri, kuma ta hannunsu Allah ya kawo da sharri. Wa inna minan nasi nasan, haka a cikin mutane akwai wasu mutane, mafatihu lishar, su mabudin sharri ne, maghaliqu lil khair, makullan alheri, makullan sharri, mabudan sharri, makullan alheri. Wato ta hannunsu sharri zai yadu, kuma ta hannunsu alheri zai yi baya. Sai Annabi alaihi salatu ya ce faɗuwa madalla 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 liman ja'ala Allahu mafatihal khair ala yadai, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadai. Madalla, aljanna ta tabbata ga wanda Allah ya sa ya zama mabudin alheri. Tur da ba ne ya tabbata akan wanda ya zama mabudin sharri. Kun ga wannan wata na Ramadan, manya-manyan ibadun da ake so musulmi ya mai da hankali a kansu ibadu ne guda bakwai. Sannan darussan da ake so ka koya a cikin Ramadana su ne manyan darussa guda uku. Darussa guda nawa? Guda uku. Sannan subject ɗin ko kuma abin da za ka aikata ko assignment ɗin guda bakwai ne. Na farko shi azumin. Wannan azumin na Ramadan, kowane ƙwaya ɗaya, kowane ƙwaya ɗaya idan Allah ya karɓa zai nisanta ka daga wuta tsawon shekara 70. Man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nar 70 kharifan. Wanda ya azumi a wata rana, kawo ku ba ranar da ta kai Ramadana, kai azumin wata rana saboda Allah, fi sabilillah, a tafarkin Allah, dan duk wanda ya bauta Allah yadda yake so ya bi tafarkin Allah, Allah zai nisanta shi daga wuta tsawon shekara 70. Idan ga wuta nan, to inda kake kai kuma shekara 70 ne. To idan kai azumi 30, 70 sau 30 nawa? 2,100 ko? 2,100. To aka ce tsakaninka da wuta ya kai tafiyar shekara, kuma shekarar ma watakila irin ta haske. Tsakaninka da wuta shekara 100,000, 2,100. Ai kaga an nisanta. Faman zuhziha anin nar nawa? A ba 100,000 ba, karama kalla. 70 sau 10 nawa? Dubu na 2,100 shine 70. 70 sau 10 ba 700 ba? To 700 sau uku, 2,100. A rama kai tilawa fa ka iya.
Wanda bai iya lissafin kuɗi ba sai tilawa da karatu. An ce wani malami ne aka ba shi kunshin bandir, da ya fara lissafi da ya kusa sai ya manta, sai ya dawo, sai ya sake lissafa lissafa, sai ya sake bata, ce kai tun da dai na wanda shi kenan ba sai na lissafa ba. Za ka ce malamai kashe kuɗi suka iya ba su iya lissafin kuɗi ba. To shi ma alaramma ya iya kashe kuɗi amma bai iya lissafa. Da haka kun ga wannan kadai ya isa falala. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗi wasu manyan gafarori guda uku da ake samu a Ramadan. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci Ramadana imanan wa ihtisaban, da imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a yafe masa abin da ya wuce na laifuffukansa. Wa Ramadanu ila Ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Sannan na biyu, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya salla a watan Ramadana, aƙalla aƙalla kai raka'a 11 kullum. To raka'a 11 sau 30, raka'a 300 kenan da 30. A raka'a 330 ɗin nan kowace ka gaya Allah abin da yake damunka. A kowane sujada ka gaya wa Allah abin da yake damunka. Ka gaya wa Allah larurar ka sau 330, kana ga ba za a samu wanda za a karɓa ba? Za a karɓa. Man kama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Sannan na uku, man qama Lailatal Qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsayi daren Lailatul Qadri da imaninsa da Allah da kuma ikhlasi na neman lada a gurin Allah, to Allah ta'ala zai gafarta ma abin da ya wuce na zunubinsa. Kun ga ashe kenan ibadar akwai azumi, akwai yawaita sallah. A wannan wata ana so ka kula da azuminka kuma ka yawaita sallah. Sannan ka dage a goman ƙarshe wajen neman daren Lailatul Qadari. Sannan na huɗu, ka shagala da karatun Alƙur'ani. Aƙalla mutum ya yi sauka ɗaya kullum, ya yi shafi nawa? Shafi nawa kenan? Shafi 20. Takarda 10, shafi 20. To shine za ka yi takarda 600, takarda 300, shafi 600. Ka karanta aya 6,036. Aƙalla ka yi sauka ɗaya. Za mu cewa Alƙur'ani akwai hurufa 326,159, 326,159 sau 10. 326,159 sau 10, 3,260,159. Kowanne ka maimaita yi sau 10. 300,000 aka maimaita ta sau 10, nawa kenan? 3,000,000. 200,000 ma maimaita ta sau 10, nawa kenan? Nawa? To sau 10, kowane harafi za a baka lada 10. Wato dai kana da lada sama da miliyan 3 in kai sauka Alkur'ani guda ɗaya. Shine abin da za a ce a takaici. Kun ga shi ya kamata a dinga karatu Alkur'ani, ana halartar darussan Alkur'ani don a ƙara fahimta, domin littafi ne na ilimi da aiki, tadabburin mu'amal, a gane a aikata. Sannan ga ciyarwa. Ciyarwa a cikin watan Ramadana tana da mahimmanci. Ko da tsagin dabino ka ba wani, sakamakon haka za ka iya samun gafara Allah. Ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Ka kiyaye kanka da wuta ko da da tsagin dabino. Ina ga wanda zai iya yin kunu, ko yayi kosai na, ko ya lamurje, ko ya soɓa rodo, ko ya yi kunun zaƙi, ko ya ba da ruwan sanyi, ko ya abincin ma gaba ɗaya ga wanda wani za a samu su ci abincin sahur, su ci abincin buɗe baki, musamman ga marayu, musamman ga zawarawa da mazansu sun mutu sun ba su, musamman ga matasa waɗanda ba su gama Karatu ba balle samu aikin yi su riƙe kansu, musamman ga waɗanda suke tuzurai ne ma, su ba iyalin ma ba su da shi. Kaga a ba su kunu, a ba su ƙosai, a ba su fiya wata, an taimaka musu ƙwarai da gaske, musamman cikin wannan wata. Da haka wannan ita ce ibada ta biyar. Ibada ta shida shine itikafi. Inda hali a goman ƙarshe, mutumin da ba shi da wani nauye-nauye ya aje komai ya shiga ya itikafi, mafi tsawonsa kwana 10, mafi gajartarsa kwana 1, in ji Imam Malik. Duk da Imam Shafi yana cewa ko awanni ka iya ɗiba kai a masallaci da suna itikafi, amma Imam Malik ya ce lalle a cikin Ramadan shine ibada ta bakwai. Wanda ya je umara a cikin watan Ramadana ya sa'a Allah ya karɓa, zai ba shi ladan kamar ya yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun ga ku yin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi, ai ba ƙaramin lada ba ne. Sannan wanda ya je harami ya yi sallar asahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ya yi sallar kwana ɗaya kenan ko? To in a Najeriya yake ko a wata ƙasa a duniya ba nan ba, sai ya shekara 55, shekara 55. Kuna ji? Sai ya shekara 55 kafin ya kamo wanda ya yi sallah ta kwana ɗaya a harami. In a Najeriya yake sai ya shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20 shine daidai da sallah ta wuni guda a harami. Ashe kana da kuɗi ka tafi harami. Shekara 56, shekara 55 da wata 6 da kwana 20. A cikin Sharhu Zurqani, sharhin Muwaɗɗa, wace wani babban malami ya ɗauki wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya sallah a harami za a ninka masa ita sau 100,000. To 100,000 ne sau biyar sai ba da nawa kenan? 500,000. To ba za ka yi sallah 500,000 a rayuwarka ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Mutum zai samu wannan gaba ɗaya a harami ga a rana ɗaya kawai. Ga kuma daren Lailatul Qadri, in ka dace Allah ya baka sa'a ka yi ibada ya karɓa, ko sallah ko karatun Ƙur'ani kake, ko addu'a ko tasbihi ko istighfari ko salatin Annabi, ka kwana kana yi Allah ya karɓa, to Allah zai baka khairun min, in ma an tsaya alfi shahar ɗin za ka samu ladan shekara 84 da wata 6. Shekara 84 da wata 6 shine yake daidai da wata 1000 a dare ɗaya. Waɗannan su ne manyan ibadu guda bakwai da ya kamata in Ramadana ya zo mu mai da hankali a yi su. In ba za ka iya zuwa umara ba ko baka da hali, sai ka itikafi a nan, ko ka shagala da salatin Annabi da istighfari da sadaka, sai ka kamo ma wanda ya je umarar. Sannan abun da za a koya guda uku ne. Na farko, attaqwa, la'allakum tattaqun. Zaka koyi tsoron Allah a cikin watan azumi, domin mai azumi ba wanda ya san yana yin azumi sai Allah. Da zai shiga ɗaki ya ci ya sha ya goge bakinsa ya fito yana cewa yau ana rana, anya za mu iya kaiwa? Wa ya isa ya kalle shi ya ce baka azumi? Ashe kun ga azumi yana koya wa mutum tsoron Allah ne. Yadda baka shiga ɗaki ba mai ganin ka ka ci ka sha ba ko ka karya azumin ka ba, wannan ya nuna ka san girman Allah, kuma kana san Allah, kuma kana girmama Allah, kuma kana kwaɗayin ramar Allah, kuma kana tsoron azabar Allah, kuma kana son Allah ya yafe maka. Da haka ka koyi taƙawa. Sannan na biyu, za a koyi haƙuri. Azumi yana koya mutum haƙuri. Dama yanzu duk rayuwar mun kasa haƙuri ne. Faɗa ya yi yawa, rigingimu sun yawa, tashin hankali ya yawa, juriya ba juriya ba haƙuri. Haƙurin bin Allah, ka yi haƙuri ka bi Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, da haƙurin jure maƙaddara mai raɗaɗi. Ista'in billah wala ta'jaz, wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftau amala shaytan. Sannan mutum zai koyi tausayi. In mutum ya zo Ramadana zai koyi tausayi. Kai watakila a rayuwarka baka taɓa ɗaukan awa 10 baka ci komai baka sha komai ba, sai gashi Allah ne ya sa ka ka bar cinka, ka bar shanka, ka bar iyalinka, Har waɗannan awanni. To irin yunwar da zaka ji za ta koya maka cewa in wani ya ce maka yana jin yunwa, da gaggawa za ka ba shi gudunmawa, za ka koyi tausayi da jin kai. Da haka mutum zai koyi takawa, zai koyi haƙuri, zai koyi tausayi a cikin watan Ramadana. To in ka fita, sai ka fita da waɗannan halaye, sai a ga canji a rayuwarka. Da haka wannan shine watan Alƙur'ani. Wannan wata a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Wannan Alƙur'ani, Allah Ta'ala ya aiko Alƙur'ani. Alƙur'ani maganar Allah ne. Alƙur'ani huwa kalamullah, kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad bi lafzihi wa ma'anahu, almanqulu ilayna tawaturan, almaktub fil masahif min awwal surati al-Fatiha ila akhir surati nas. Wannan Alƙur'ani a wannan wata aka saukar da shi, maganar Allah ne. Kun ga girman Ƙur'ani, maganar Allah ne. To da za a aiko shi, sai aka aiko Jibrilu. Jibrilu ya fi kowane mala'ika daraja saboda shi ya kawo Alƙur'ani. Sai aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah ya fi dukkan manzanni, ya fi kowa girma a wajen Allah saboda an bashi Alƙur'ani. Sannan aka saukar da shi a Maka da Madina, sai Maka da Madina suka fi kowane gari daraja. Sai aka saukar da shi a Ramadana, sai Ramadana ya fi kowane wata daraja. Sai aka saukar da shi a dare Lailatul Qadri, sai dare Lailatul Qadri ya fi kowane wata daraja. Sai aka saukar da shi ga al'umma Annabi, sai al'umma Annabi ta fi kowace al'umma daraja. Wanda ya iya shi yake koyar da shi, sai fi kowa daraja. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Majalisin da ake koyar da shi sai fi kowane majalisi daraja. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa hafathum al-malaikatu wa dhakarahum Allah fi man indahu. A majalisin Qur'ani ana samun darajoji huɗu: a samu nutsuwa, rahama ta sauka, mala'iku su kewaye ku, sannan kuma Allah ya ambace ku. Sannan an tashi alkiyama ma, nan ma wanda yake karatun Qur'ani zai gane da matsayinsa. Almahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wallazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'atu fi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Sannan an shiga aljanna ma za a ƙara daraja masu Qur'ani. Iqra wartaqi kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a ce wa masanin Qur'ani, wanda yake aiki da shi, wanda ya fahimce shi, wanda ya aiki da shi, za a ce karanta ka hauhawa, ƙarshen matsayinka shine ƙarshen ayar da ka haddace. Kun ga wannan ya kamata mu mai da hankali akan Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana. Wannan Alƙur'ani yana da sura 114, yana da ayoyi 6,036, yana da kalmomi 77,439, yana da hurufa 326,159. Wannan Alkur'ani an saukar da shi a tsawon shekara 23. Yana ɗauke da ahkamun da akhbarun. Da abin da muke karanta ayoyin nan, za ku ga ko dai labari muke karantawa ko kuma hukunci muke karantawa. Idan kana karanta labari, to kana karanta mafi ingancin labari. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran. Mutum yana karanta Qur'ani, yana karanta mafi ingancin labari. Idan kuma kana karanta hukunce-hukunce ne, kana karanta mafi adalcin hukunci. Babu hukuncin da ya kai na Allah adalci, babu labarin da ya kai na Allah inganci. Da kan kana karanta Ƙur'ani, kana karanta mafi ingancin labari, mafi adalcin hukunci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, sidqan wa adala. Kana karanta wannan. Da haka kenan mu mai da hankali matasa, a rage zaman ludo da zaman karta da kalle-kalle, a shagala da Alkur'ani, a shagala da zuwa majalisin Ƙur'ani, a shagala da tasbihi da tahmidi da takbiri. Duk wasu abubuwa a bassu, a koma ga Allah, a yi addu'a, ka yi wa kanka addu'a. Lokacin amsa addu'a, lokacin shan ruwa ana amsa addu'a, lokacin buɗe baki ana amsa addu'a, lokacin sahur ana amsa addu'a, kana tsaka azumi ma ana amsa addu'a. So da mu dage mu yawaita wa kanmu da iyayenmu da 'yan uwanmu da danginmu da ƙasanmu da al'ummarmu, mu yawaita addu'a Cewa Allah ya zubo mana albarka, ya zubo mana alkhairi, ya zubo mana lafiya, ya zubo mana zaman lafiya, ya ƙara inganta mana tattalin arziki, ya ƙara inganta mana tsaro, ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan shine abin da za su wannan a matsayin muƙaddima ne, ba mu shiga ayar da yawa ba, sai mu kwana a nan. Naga ana ɗaga min abin nan. Me tambayar ka? Mai tambaya ta ce, malam, ana bi na azumin bara, kafin na biya sai na samu ciki, ga Ramadana ya dawo kuma ina shayarwa, yaya hukunci na yake? Wato Allah mai tausayi ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Ar-Rahmanur Rahim, Ra'ufur Rahim. Daga cikin abinda malamai suka bincika mana suka tabbatar mana a musulunci shine an yi sauƙi ga mata guda biyu, ɗaya mai shayarwa, ɗaya mai ciki, amma da sharaɗi. Mai cikin da ta ji tsoron idan ta ɗau azumi ita ko ɗan cikinta zai sha wahala, za ta ji tsoron wani abu zai samu ɗan nan idan ina azumi, ko ni wani abu zai same ni tun daga tsohon ciki na ɗau azumi ni zan cutu ko ɗan ciki na zai cutu. Aka ce to dakatar da azumin saboda a tausaya miki, a tausaya ma ɗan cikinki. Ita ko mace mai shayarwa, wata in ta ɗau azumi sai ya zama ba ta samun nonon da zai ishi ɗanta, sai ya zama ita ma ta cutu ko ɗan ya cutu, don haka sai aka ɗauke mata azumi. Waɗannan mata guda biyu, da mai shayarwa da ta ji tsoron za ta cutu ko ɗanta zai cutu, da mai cikin da ta ji ko ɗanta zai cutu ko ita za ta cutu, to akwai fatawoyi guda biyar da malamai suka ba su, amma fatawa biyu ake ɗauka a cikin biyar ɗin, ragowar ukun akan faɗe su ne min babin ilimi. Na ɗaya, malamai suka ce za su rama azumin, sun yi kama da marasa lafiya. Mara lafiya in ya sha azumi ba rama wake ba in ya warke, da aka sai su rama azumin bayan sun gama shayarwar, ko kuma ta haihu lafiya ta samu tsarki sai ta rama azumin. Na biyu suka ce a'a, ba ma sai sun rama azumin ba, su yi ciyarwa a bakacin azumin. Ya ke ciyarwa? Ana ci da ɗanyen abinci, ana ci da dafaffe. Idan ɗanye ne sai a ba da mudu ɗaya, wato a raba tiya babba huɗu, wato kowace tiya ɗaya kenan mai mudu huɗu. Shi kuma mudu cikin tafin hannunka guda huɗu shi yake ba da mudu ɗaya, shi ko mudu huɗu shi yake ba da sa'i ɗaya. An gane ko? Shi kuma sa'i 60 shi yake ba da ausiki ɗaya. So da haka sai ya zama wannan shine abin da za ta yi. In kuma dafaffe ne, plate ɗaya, sai a dafa abinci a zuba mutum gwargwado da zai ci ya ƙoshi. Duk sanda aka yi azumin sai ta ciyar da mutum ɗaya. In ko ba za ta iya cewa ba, sai ta bari in ta samu lafiya sai ta rama azumin. Wannan shine hukuncin da aka ba su na ɓangaren ciyarwa ko rama azumi. Ragowar fatoyin guda uku ma ba sai an kawo su ba, waɗannan biyun su ne suka fi rinjaye, ko ta rama azumin ko ta ciyarwa. Da haka abin da zaki kenan yanzu tunda kin zama a cikin wannan yanayi. Malam, na yi planning, na saka roba, sai jini ya ƙi zuwa min, sai jini yake zuwa min ko ba a lokacin al'adata ba, menene hukunci na? Ta wace ki yi hakan? Kin sa roba ne don kar ki ɗauki ciki. Shi rashin ɗaukan ciki a cikin Adabuz Zifaf, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kaito mazhabin malamai dangane ga dakatar da haihuwa matsayinsa a musulunci. Su ma'aurata sun kasu kashi huɗu. Akwai mutumin da shi baya son haihuwa a yanzu, ko yana son a dakata, matarsa ma tana son a dakata. Akwai matsala? Ba matsala. Tana son ka dakata, kai ma kana son a dakata, sai ku dakata. Na biyu, wanda miji da matan ba sa son a dakata, tana son a ci gaba da haihuwa, shi ma yana son a ci gaba da haihuwa. Akwai matsala nan? Ba matsala, sai a yi ta haihuwa, Allah kama su albarka. Akwai lokacin da shi mijin yake so a dakata, ita matar kuma ba ta son a dakata. Ana an samu me? An samu rigima da saɓani. Yanzu wani yana da uwar gida, 'ya'yanta bakwai, sai amarya ce wata tsaya a biyu, ta ce a haba wallahi ni ma sai na kai bakwai. To shi da ake ta rigima, ta yi biyu, ya ce sai ta yi family, ta ce ai waccan bakwai gare ta, ita ma sai ta kamo ta a bakwan sannan za ta tsaya. Ka gana an samu saɓani. Akwai kuma lokacin da Ita mace ce take son a dakata haka, shi ko mijin baya son a dakata, nan ma sai a samu saɓani. So dakatar da haihuwa a kan kanku ku biyu, in kuka yanke shawarar ku yi, ba wanda ya hana ku, ba wanda ya hana ku. Amma ba a son ku sa itikadi a ranku cewa mun dakatar da haihuwan nan ne don arzikinmu ya ƙaru. Dakatar da haihuwa ba ta ƙara arziki. Rashin haihuwa ba shi ke kawo talauci ba, ba shi ke kawo arziki ba, kamar yadda kuma haihuwa ba ita take kawo talauci ba. Ka duba cikin garin nan na Gombe, duk wani katon gida da ka gani ya burge ka, za ka ga mai aure ne ya mallake shi. Duk wata katon mota da ka ga an wuce da ita nan, ta mai aure ce. Duk manya-manyan kamfaninnikan nan na masu aure ne. Ko sai kaga aure yana ƙara me? Yana ƙara arziki. So aure baya kawo talauci, aure baya karya arziki. Kawai abin da ake so shine kada ka ɗauki aƙidar kafirai da suke kashe 'ya'yansu khashiyata imlaq ko min imlaq. Qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. So ba a son ai wannan. Amma akwai larura, likita ya ce a dakata, ko tafiya ko karatu ko wata larura aka dakatar, to yanzu idan jini ya ki tsayawa sai ki koma asibiti. Su malamai hukunci biyu suke da shi, za su yi miki hukunci ne akan samuwar jini da kuma rashin zuwansa. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa aduman. Hukunci yana tafiya ne da samuwar jini. Idan akwai jini, mu ce ki dakata sallah, ki dakata azumi da sauran abubuwa da aka lissafa wanda mace mai al'ada ba za ta yi ba. In ba jini, mu ce ki ci gaba. To yanzu wannan jinin da yake ta zuba ya ki tsayawa, shi na al'ada ne ko na larura ne? Ba wanda zai iya baki wannan amsar daga mumbarin karatu sai daga mumbarin likita. Ki je ƙwararru su bincika su ga wannan jinin naki da yake ta zuba ki tsayawa, al'ada ce ta ɓarke har ta wuce, ko ku a'a wata larura ce. Idan an tabbatar miki asibiti cewa jinin ki ne na al'ada ya ci gaba da zuba haka, to kin ga ba yadda za ki ci gaba da azumi kina zubar da jinin al'ada. In kuma ba na al'ada ba ne, to kin ga wannan kuma sai ki ci gaba da ibadarki. Zubarsa ba zai hana ki sallah ba, ba zai hana ki azumi ba, ba zai hana ki dawafi ba, ba zai hana ki mu'amala da mijinki ba, ba zai hana ki ɗaukar Qur'ani. Duk abin da aka haramta wa mai al'ada, ke bai zama haramu a kanki ba, domin naki ba na al'ada ba ne. Da haka tamyizi, tantance bambanci tsakanin jinin, shi zai ba da hukuncin da za yi. Ba kuma wanda zai iya tantance miki jinin daga nan sai kin je asibiti. Saboda haka shawara ta, ki je asibiti ɓangaren ƙwararru, ki gaya musu abin da yake damun ki, insha Allahu za su baki shawarar da ta dace. Sako daga Honorable Aisha Jibril Dukku, a bawa marayu, da fatan Allah ya biya mata bukatunta na alheri. Shinkafa buhu 5, masara buhu 5, gero buhu 5, taliya katan 5, makaroni katan 5, magi katan 5, shuga buhu 3, gishiri buhu 3, man gyaɗa gudana jarka 3. To man gyaɗa jarka 3. To Hajiya Aisha Dukku, Allah ya saka miki da alheri. Tana cikin wanda ta bamu gudunmawa ƙwarai da gaske wajen gina gidan marayun can. Hatta masallacin Juma'a da ke cikin gidan marayun, ita ce ta gina da kanta. Muna don Allah ya saka mata da alheri. Akwai sako na 250,000 daga Sa'adu Ali Mai Silifa, shine ko? Alhaji Sa'adu Ali Mai Silifa ne ya aiko da zakka ta 250,000 a saka a cikin asusun marayu. A Alhaji Sa'adu Ali Mai Silifa, Allah ya saka da alheri. To wannan masu 1,100 na daina faɗa wannan 1,100. Tattara za ku gaba ɗaya kawai a ce mutane sun turo kaza, a gane? Amma wani ya ba da 100, wani ya ba da 10, wani ya ba da 5, a dunkule su gaba ɗaya, sai a ce bayan Allah sun turo da ko, sai mu rage lokacin. Mun gane? Ba cash, muna da POS, a zo da POS a dinga mana transfer. Akwai kuma account ɗinmu, ku karanto account ɗinmu. Tun yanzu ba cash, watakila wannan shekara za mu ɗan samu matsalan cash a hannu. Saboda haka a zo da POS, a kuma zo da account number, sai a dinga karanto mana waɗanda suka tura account ɗin, sai mu dinga karantawa. Saboda haka akwai POS ko a waje, za a zo da POS gobe, duk wanda yake son ya abin nan sai ya tura. Sannan kuma Akwai account number, ban san account number din ina yake ba. Ba ma account number ɗin nan ko ba shi a kusa? A bari sai gobe kenan. To ba komai, sai gobe insha Allah za mu karanto account number don ku yi mana transfer na kuɗi insha Allah. Ba cash a hannu, amma dai kuma akwai buƙata a ci gaba da taimakawa bayan Allah. Muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya mana arziki duniya da lahira. Allah, duk abin da kake raba na alheri a watan nan, Allah ka sa da rabonmu. Allah, wanda kake wa rahama, Allah ka sa da mu. Allah, ga dandazon matasanmu na Allah kai musu albarka. Wasu karatu suke, Allah ka buɗe musu ƙwaƙwalwa su samu ilimi mai yawa. Wasu 'yan kasuwa ne, Allah ka sa albarka ka yawaita jarinsu. Wasu aure za su yi, Allah ka ba su nagari. Wasu sun yi, Allah ka ba su. Kowa da buƙatar su ta alheri, Allah biya masa. Allah kai mana rahama, ka ji kanmu, ka sa mu dace. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.